Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu daga Mali, Nijar da kuma Burkina Faso ta tabbata batun buga kuɗaɗen bai ɗaya da za a fara gudanarwa a Jamhuriyar Nijar ɗin da Malin da Burkina Faso. Al'amari dai ya yi nisa, kamar yadda ɗaya daga cikin ministocin Janar Abdurrahmani Tchiani ya bayyana mana a cikin wannan rahoto da za mu saka muku a yanzu haka. Haka zalika yi batutuwa akan abin da ya shafi juyin mulki da ma takunkumin ECOWAS da kuma sababbin matakai da suka ƙara ƙaƙabawa Jamhuriyar Nijar ɗin, da kuma batu na ƙungiyarsu ta AES wacce suka ƙirƙira ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahmani Tchiani, wacce ta haɗa Burkina Faso, Mali da kuma ƙasar Nijar ɗin. Hakika dai ƙarshen Faransa da kuma ECOWAS ɗin ya zo da alamu. Mai sauraro, kai dai kawai gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu haka. Fatan mu dai Allah ya tashe mu alkhairi, Allah kuma ya mana gamdakatar, ya ƙara haɗa kayukan al'umman musulmi guri guda, ya zauna mana da ƙasashen mu lami lafiya. Mai sauraro, sai a yi sauraro lafiya.
Dan ko wannan kuɗin da muka nan muna aiki da su, kuɗin Turawa ne, mu ba mu san ma inda aka buga su ba. A kamuna a ce da su za mu yi amfani. To, duk suna cikin zantuttukan da ya kamata mu tsaya mu yi nazari a kansu. Oh, ba mamaki a ce nan da lokaci kaɗan Mali da Burkina Faso da Niger. In kuna tuna dai, 26 da watan Juliya da ya huce, an yi juyin mulki a Niger. Bayan wannan juyin mulki, ƙasashen Afirka ta Kudu, 'yan uwanmu, wasu ma da suka yi kusanci gare mu, abin su zo su tambaye mu menene ya faru, sai suka so su muna su bankare mu da ƙarfi. Ba a tambaye mu ba abin da ya faru, sun ka yanke hukunci na sa muna sa ƙasarmu takunkumi. Bayan haka, lantarki da ƙasar Najeriya ta ba mu kuma ta shi ma ta ce ta fasa, ta cire. Ƙarshe dai manufa an so a gan mu a gurfane muna tambayar gafara a taimaka muna. To, rashin sani shi ya haka, ba wannan ba halin ɗan Nijar ba ne. Mali da Burkina, kafin haka ta faru gare mu, su ma ta faru gare su. Sai dai wadda ta faru gare su bai yi tsanani kamar namu ba. Da mun ka tashi mun kai tunani, mun ce to ai ba za mu zakkuwa mu zamna muna kallo ana muna walaƙaici, a kama mu, a sa mana takunkumi, a tunkume mu, a maida mu gehe kamar waɗanda ba san abin da suka so, waɗanda ba su san inda da ya musu ciwo ba, waɗanda ba su da wani hali, ba su da wani abu da za su yi kansu, da za su gyara ma kansu. Alhali ko an diba cikin ƙasashen Afirka ta Kudu, mu ne masu arzikin. Niger, Burkina, Mali su ne masu arzikin. Amma arzikinmu ba a bari ba mun ka amfana da shi, ba a bari ba mun ka ci unhwanin shi, ba a bari ba ma mun ka san da akwai shi, balle har a tono al'ummar ta samu alherin shi. To shi yasa shugabannin ƙasashenmu wannan ukun suka ƙirƙiro, suka shawarci juna, suka ce to don menene mu ba za mu haɗa kanmu ba, mu uku, ƙasashen ga uku, mu nemi hanyar da za ta fiddo mu cikin halin da suka son su samu. To shawartar da shawara da aka yi, yanzu sai mun ka wannan ƙasashen uku Sun ka girka wata ƙungiya da aka ce ma AES, Alliance des États du Sahel. Alliance ce wadda manufarta ita ce na ɗaya yaƙi da ta'addanci. Sojayenmu su haɗa ƙarhinsu, su haɗa ƙarhinsu, su samu, mu samu mu ciwo gaban wannan ta'addanci da ya mamaye ƙasashenmu. Kuma da alhali ta'addancin nan kamuna shi ne aka yi, ba wai abu ne wanda ya zo da kanshi ba, ɗauko shi ne an ka kamuna, saboda ba a son kwanciyar hankali cikin ƙasashenmu. An fi son lokaci duka a hirgita mu, a ba mu tsoro, abin da zai sa mu ce dole su wannan turawan sai suna kusa gare mu, don su ne za su kama muna mu yi yaƙi da wannan ta'addanci. Alhali da aka je da bincike, tahiya ta yi tahiya, bincike bincike, wajen shekara fiye da 10, mun ka zo mun gano da abin su kama muna mu ciwo, su nasaru abin su kama muna mu ciwo kan wannan ta'addanci, 'yan ta'addan ne suka kama ma. Don saboda su buƙatar su ya zamanto lokaci duka cikin ƙasashenmu akwai tashin hankali wanda zai sa mu ji kan muna buƙatar su. Kuma waɗanda za su iya zakkuwa ma nan ga su ce su yi wani kasuwanci ko wata hulɗa da mu ba za su zo ba saboda mi? Saboda ƙasar da babu kwanciyar hankali babu wanda zai zakkuwa ya sa dalar shi. Kuma zauwa ma mutum ba zai yi ba, za ka zakkuwa wurin da in ka zo ba ka san ba ko za ka huta da ranka. Don da mun ka gane manufarsu shine muka haɗa kanmu mun ka ƙirƙiro wannan Alliance des États du Sahel. Na ɗaya, muna son mu haɗa ƙarfin sojawanmu mu yi yaƙi da wannan ta'addanci. Yanzu cikin wannan hulɗa da aka yi, babu Niger, babu Mali, babu Najeriya. Da in ka koro ɗan ta'adda daga Niger, in ka kawo bakin iyaka ya shiga Burkina ko Mali, dole sai ka abu ga ka turshe ka koma baya. To yanzu babu wannan. In ma ka koro shi ko ya shiga wata ƙasa, kana da izini ka bi shi har cikin wannan ƙasa, ko kuma ma kafin ya shiga kana iya kiran soja wancan ƙasa ka ce musu a tare. Na ɗaya kenan. Kuma kwalliya ta fara biya kuɗin sabulu, tunda mun gani abubuwan da tunda soja nasaru nan sun fita da muka haɗa ƙarfinmu an fara cin nasara. An gani na farko, in an ka misali da zan baku, Kidal wani ɓangare ne na Mali, yanzu wajen shekara nawa cikin hannun 'yan ta'adda shike, wajen shekara 10 nasarun nan sun kasa ƙwato shi da hannun 'yan ta'adda. Yanzu da suka ta yi duk tahiyar su zoke yanzu kai ba su ma ƙare kwashe kayansu ba. Abu ƙasashenmu sun samu da Mali ta samu ta ƙwato wannan ɓangare na ƙasar. Tun da dama masu dafa musu babu sunan, masu ba su kayan yaƙi babu sunan, masu ba su wani abu ga banzim, wani kartush, wani abu ga duk da harkoki abubuwa na yaƙi babu sunan, sun tahe su. Don in kuma an kalisa an gani kwalliya ta biya kuɗin sabili. Don mun fara ganin tabbatkin da su ne taron da kama ma wannan 'yan ta'adda. Don mun ka haɗa ƙarhi da ƙarhe na sojayenmu don mu samu mu ci nasara bisa kai da wannan ta'addanci. Na biyu, harkokin bunƙasa arzikin ƙasarmu. In mun ka diba mun gani babu wata hulɗa a tsakaninmu da waɗannan ƙasashe, ga su kuma suna maƙwabtanmu. Maƙwabcinka ai dole ya kamata a ce kana hulɗa da shi. To nasarun nan duk dabarun da za su yi sai da suka yi ya zamanto ko hanyoyi waɗanda na ƙwarai na a zo a gani babu tsakanin wannan ƙasashen namu. Don in babu hanya, kaga wani kasuwanci, wani wane ne, duk zai yi wuya. Don na biyu shine ɓangaren tattalin arziki na wannan ƙasashen uku, musamman ma wannan wurin da aka ce ma Liptako Gurma. Ɓangare ne wanda Niger tana da shi, yana cikin ƙasar Niger, yana cikin ƙasar Burkina, yana cikin ƙasar Mali. Kuma alhali duk cikin ƙasashen Ga namu na Afirka ta Kudu babu inda ɓangaren da ya kai wannan wurin arziki. Don shi ma mun ka haɗa kanmu, ƙasashen nan uku sun ka haɗa kansu don su ga za a yi wannan arzikin da a wannan wuri, kuma fiye ba ma wannan wurin kaɗai ba, har duk faɗin ƙasar Nijar, wanda za mu yi mu samu mu bunƙaso da tattalin arzikin ƙasashenmu tsakaninmu mu uku.
To wannan kenan, Allah shi kyauta, Allah kuma ya datar da mu ya zo nan mana da ƙasashenmu lami lafiya. Mai sauraro, batutuwa ka saurara daga ɗaya daga cikin ministocin Janar Abdurrahmani Tchiani, wanda ya gudanar da jawabi dangane da abin da yake afkuwa akan ƙirƙirar kuɗaɗe na bai ɗaya na Jamhuriyar Nijar ɗin, Malin da kuma Burkina Faso, wanda ya tabbatar da nan gaba kaɗan komai ka iya faruwa wajen gudanar da al'amuran fara amfani da sababbin kuɗin. Wanda mai sauraro, in ba za ka manta ba dai, har zuwa yanzu tun bayan juyin mulki a Jamhuriyar Nijar ɗin ake ta kace na ce da kuma kai komo kan batun ƙirƙirar kuɗaɗe da kuma takunkumi da aka ƙaƙabawa Jamhuriyar Nijar ɗin. Sai dai a yanzu haka Malin, Burkina Faso da Jamhuriyar Nijar ɗin sun haɗe kansu don ganin sun tabbatar da abin da zai zamo alkhairi a tare da su. Takunkumi kuwa za su yi watsi da shi ba tare da sun tsaya suna bibiyar lamarin takunkumi ba, kamar yadda Janar Abdurrahmani Tchiani ya bayyana cikin wata hira da aka yi da shi a makon da ECOWAS ɗin ta ƙara ƙaƙaba musu wasu sababbin matakai da za su bi, wanda Janar Abdurrahmani Tchiani ya tabbatar da wannan lamari ba mai yiwuwa ba ne. Haka zalika, ta bakin ministan nasa a yanzu haka da kuka ji, ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahmani Tchiani za a sake haɗa kai tsakanin Jamhuriyar Nijar ɗin, Malin da Burkina Faso tare da ƙungiyar AES da suka ƙirƙira don ganin cewar sun sami zaman lafiya da yalwar arziki da kuma watsi da dukkan ƙudurorin ƙungiyar ECOWAS ɗin da ma turawan mulkin mallaka, tare da watsi da kuɗaɗen nan na sefa na ƙasar Faransa, wanda tun kafin Jamhuriyar Nijar ɗin ta samu 'yanci suke amfani da wannan kuɗaɗe har kawo yanzu. Haka zalika yankunan Sahel su ma da wannan kuɗaɗe ke amfani. Sai dai a yanzu haka tura ta kai bango, shirye-shirye ya yi nisa, kamar yadda dai kuka ji ta bakin minista da ya magana a yanzu haka. Fatan mu dai Allah ya tishe mu alkhairi, Allah kuma ya mana jagora a cikin dukkan lamuranmu, Allah ya zauna mana da ƙasashenmu lami lafiya. Mai sauraro, za mu so mu ji tsokacinka ko kuma comment ɗinka ko kuma wani rahoto da kake ɗauke da shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV. Sai mun ji daga gare ka.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.